Iya ko ba zan iya ba? Yanzu wannan Salatul Fatin da suke ta rigima a kan shi, suka ce wayan an kalli alfasin, wallahi in larabci zan zauna in kirkira, wallahi ina iya yin salatin da ya fi Salatul Fati. Dan Allah, ina iya zuwa in ce ya fi salatin Annabi su 600,000 saboda na kirkiri na wata fuskan na harhaɗa larabci na. Ai bai yi wa ai. To haka suke yi. To ba yadda za a yi. Na biyu, an ya kuna radiyan anil mashfu, shi Allah ya zama ya yadda da wanda za a ceton fihi. Wa hadhihi hiya shafa'atul muthbata, wannan ita ce ceton da aka tabbatar fil Qur'ani was sunna, a cikin Alqur'ani da sunna. Da haka din da kaga Qur'ani ya kore, ya ce babu ceto, to babu ceto ga mutumin da ya mutu bashi da imani. An fahimta yi? In ya kawo istisna'i kuma, akwai ceton ga mutumin da ya mutu dawa da imani. Wa hiya nau'u sani, ita ce nau'i na biyu. Qala ta'ala, Allah ya ce: man dalladhi yashfa'u inda, waye sai ceto a gurin Allah? In mutum ya zo ya ce maka ba ceto gobe alkiyama, ka ce to ai ko magana ma babu. Dan Allah ya ce: yawma yaqumur ruhu wal mala'ikatu saffan. Allah ya ce: la yatakallamuna, ba wanda zai yi magana. In ya ce ya aya ko wanda za a yi masa izini, Allah ya ce illa man azina, sai ka ce ai shi ma ya ce indahu illa bi izini. Ba shi kenan ba? Inda izinin Allah ka yadda za a yi magana, to haka ma da izinin Allah ka yadda za a yi ceton gobe alkiyama. Shikenan kawai. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: wala yashfa'una, mala'iku da mutane ba za su yi ceto ba, illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Wa hum su min khashiyatihi, dangane da sanin Allah, mushfiquna, suna taka tsantsan. Wa hadhihi shafa'a al-muthbata, wannan ita ce ceton da aka tabbatar, allati hiya addu'a, wanda shine addu'a, wa tadarru ila Allah ta'ala, da kankan da kai zuwa ga Allah. Minha ma huwa fi dunya, akwai abin da yake a nan duniya, mislu an yaquma al-muslimu al-hayy, misalin musulmi mai rai imiki bi du'a'illahi, ya roƙi Allah, bi jalbi khairin, cewa Allah ya kawo ma al'umma alkhairi, aw daf'i sharrin an ghairihi, ko tunkuɗe sharri daga wani sa, minal makhluqati, daga cikin ababan wa. Wa minha ma huwa yawmal qiyama, a ciki akwai abin da zai fara nan, haythu yatlubun nasu ash-shafa'ata min al-anbiya'i, yayin da mutane za su nemi ceto daga annabawa. Wa min khatimihim, daga kuma cikamakin annabawa din, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa lahu shafa'atun yaktasu biha, annabi yana da ceton da ya keɓanta da ita. Ba mamaki anwa'u na shafa'a din ya kai guda takwas. Wataƙila sati mai zuwa mu faɗi nau'in ceton guda takwas ko da a gurguje ne. To kaga annabi zai yi ceto, yana da ceton da yake ɓanta da su shi shi kaɗai. Kama tashfa'ul mala'ika, kamar yadda mala'iku za su yi ceto. Wa yashfa'ul mu'minuna li ba'dihim ba'alan, sashi ga sashi za su yi. Wala budda li hadhihi shafa'a min shartaini as-sabiqaini, dole sai ta hada sharadi guda biyu da suka gabata. Wanda za a ceton Allah ya yi mai ya yadda da shi, sannan kai da za ka ceton a baka izini a ce ka yi. Ba haka ake ba. Ku duba ku gani daga cikin nau'in da ya magana yanzu a nan gurin, gobe alkiyama, lokacin da annabawa suke zagaya a samu wani dala magana suke cewa annabawan su shigar da su aljanna, ko roƙo suke yi a zo a yi hisabi kowa ya san matsayinsa. Kun ga ai roƙo suke a yi ma Allah magana a zo a hisabi, wanda zai tafi wuta ya tafi, wanda zai tafi aljanna ya tafi, duk ba za su iya ba har sai an zo kan annabi zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Manzo Allah ya ce sai in miƙe, sai in tafi ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wata'ala. Fa yaftahu alayya, Allah sai ya buɗe gare ni da wasu kalmomi in yabe shi, yaban da ba wani halitta da ya taɓa jinjina ma Allah da waɗannan sunayen. Ko ya ce sai in faɗi ina mai sujjada ga Allah. Wannan ba wani abu yake gabatarwa ba saboda zai nemi wani abu. Ko shi ma annabin da ya zai ne zai ce to Allah, ga al'ummata nan na dara su gida biyu, a yafe musu, tura su aljanna kawai, ko kuma nan duk yan aljanna ne, nan kuma ko haka annabi zai a gaban Allah. To idan ya faɗi yana mai sujjada ga Allah, in ya ɗago, to a lokacin ne Allah zai ce wa annabi irfa ra'asaka, ɗago kanka, washfa tushaffa, ka nemi ceto za a yi mai. To in ya faɗi haka ne sannan sai ya ce ummati ya rabbi, Allah, al'ummata, al'ummata.
Dama dan biɗa saboda tsabar renin wayo, sai a da rai sai a ce ba wai shi ba, a'a, in ka gan shi to wanda ya ga wanda ya gan shi ma duk yan aljanna ne. Eh, saboda kawai malam aljanna ta dawo ta fi komai arha. Eh, to mutum ya kai ga rubutunsa ma in ka gani, wa inna khututi lil anami sa'adatu, kai cewa ma fa ba wanda zai halafci yaminan innani la yuhibbuni. Shi Ibrahim ya ce ya rantsi da Allah ba wanda zai so shi suwa as'adi in ba mutumin da yake da arziki a lahira ba. Wal aksu fi zaka me fi ha me fi wal aksu fi me fi hali mubdi, akasin haka duk wanda ke kin shi kuma matsiyacin lahira ne. Shehu Ibrahim kenan. Eh, ka san manya ne, maganganun su sai a hankali. Saboda haka za mu tsaya nan, ana nuna lokaci, amma akwai sako da nake da shi da zan rufe da shi. Akwai ɗan uwa Malam Sheikh Muhammad.